To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da ya saba gayyato muku masana da 'yan siyasa ta ɓangarori daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana har kullum Umar M Gombe, wanda ke jan ragamar shirin. A yau a cikin zauren zamu waiwaya mu kalli jihar Kebbi, inda za mu kalli tsakanin siyasa da kuma sha'anin tsaro a jihar, da ma wasu batutuwan da suka wato zama sarƙaƙiya, ake kuma ja in ja tsakanin wato musamman jam'iyyun adawa da kuma ita gwamnati mai ci akan cewa ana haɗa harkokin siyasa da kuma na tsaro, ko kuma ana mai da sha'anin tsaro zuwa siyasa. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato jami'in hulɗa da jama'a ne na jam'iyyar APC mai mulkin jihar Kebbi, wato Alhaji Isa Abubakar Asalafi, wanda za mu duba wannan matsala tare da shi. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Haji Umar, muna wa Allah godiya, sannan muna ƙara jinjina ga wannan gidan talabijin da yake samu karbuwa, wanda ke ilmantarsuwa, faɗakarwa da nishaɗantar da al'umma.
To muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya ƙara
To bari mu fara da batun tsaro ɗin, wanda na san a yau ko tun a jiya labari ne mai daɗi da ya karaɗe bayan zulumin da aka kwashe kusan mako ɗaya ana ciki na sace waɗannan ɗalibai mata na a garin Maga, 'yan wato sakandare. Ya ka ji da kubuto da waɗannan, kuma ya zaka kimanta irin ƙoƙarin da aka yi wajen ganin an cimma wannan mataki?
Ta'awuzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu alaihi karim. Da farko muna wa Allah subhanahu ta'ala godiya, wanda Allah ya kaddari cikin ikonsa da kaddarawarsa wannan jimamin da muka shiga sati ɗaya da gabata, Allah ya kawo mana ɗauki, an samu sauƙi, waɗannan yaran sun fito kuma cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma muna godiya ga mai girma shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu, da faruwar wannan abin yasa bai zauna ba, bai tsaya ba, ya fasa tafiye-tafiyensa, ya tura mataimakinsa aka je aka jajanta muna, kuma ya ba da umarni ga shugabannin tsaro su je su tabbatar da duk abin da ya kamata a yi an yi domin kafatar ɗaliban. Kuma daga bisani muna godiya ga Kwamar Gamna Dr. Nasir Garo Malam Abdullahi Gwandu, wanda shine jagoran mu kuma lidan mu a jam'iyyar APC na jihar Kebbi, wanda alhamdulillah zaɓen sa bai ba mu kunya ba, ya yi muna ayyuka na alkhairi kuma ya taimaki al'umma. Matakin da ya ɗauka ta hanyar collaboration da jami'an tsaro har Allah ya cin wannan nasarar, muna jinjina masa ƙwarai, kuma muna ƙara fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mishi hikima domin ci gaba da wannan dabarbarun, domin kada irin wannan abin kuma faruwa.
Na'am, to masha Allah. To a wasu na ganin kamar akwai sakacin gwamnati da aka yi da yawa wajen sace waɗannan ɗaliban, ba masu ba, har ma da wasu hare-hare na 'yan bindiga a jihar Kebbi. Akwai sakacin gwamna ko gwamnati ko kuma jami'an tsaro?
To hakikanin gaskiya duk abin da ya kamata gwamnati a jihar Kebbi ta yi. Sha'anin tsaro kamar yadda muka sani, a ba a jihar Kebbi ba, a Najeriya, duniya ga baki ɗaya ana fuskantar irin waɗannan matsalolin. Najeriya in particular mun san abin yanayin da muka fito. Abu ne ya fara a hankali tun daga makwabtanmu har yanzu ya ga a cikin jihohinmu. Amma alhamdulillah cikin taimakon Allah mai girma gwamna duk matakin da ya kamata ya ɗauka ta hanyar ɗaukan ma'aikata da ba su abin da ya kamata a ba su, da sayan motoci domin taimaka ma sha'anin tsaro, da ma tabi bayan fage a taimaka a sai kayayyakin aiki wanda za a yi ba ma'aikatan tsaro domin a ƙara inganta su, su ba da tsaro ga jihar Kebbi yayi. Wannan abin da ya faru mu ya ba mu mamaki, domin mun samu security report, an samu bayani na bayan fage daga shugaban tsaro na farin kaya cewa za a zo aka hari wannan makarantar. Gwamnati ya samu wannan labarin bai wata wata ba, ya kira dukkanin shugabannin jami'an tsaron jihar Kebbi, ya ce to ga abin da nake ji kuma ya so a je a ɗauki mataki. Ya ba da abin da kamata ya bayar, aka je aka ɗauki mataki, aka kai sojoji da ma'aikatan tsaro. Waɗannan sojoji suna cikin makarantar nan, suna tare da yaran da suka ɗauki hoto, suka je Excellency kwantar da hankali, ga mu cikin makaranta kuma ga tare da ɗalibai, suka yi selfie suka tura mishi. Kaga abin duk kamata ya yayi. To amma sai abin ban mamaki, minti 40 ko awa ɗaya gabanin abin da ya faru ya faru, sai sojoji suka jaye.
Mun ga wannan
Suna jayewa da minti 40 ko awa ɗaya abin da ya faru ya faru. Wannan muka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin ya tashi hankalin mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya zabura, yana Abuja, ya dawo, mataimakin shi riga ya isa Zuru, Ya ɗauki shatafila ya sauka a garin Zuru, ya shiga mota isa wannan wala ya sa aka yi musamman wannan, ya ce me yake faruwa, ina jami'an tsaron da muka ba da umarni zo? Aka ce sun jaye. Ce to waye jaye su? To wannan shine a 1 million question da muke jiran a san sa yanzu. Alhamdulillah, shugabannin tsaro, mai girman ministan tsaro yana a Kebbi, ya ba da mandate cewa waɗannan da suka je a je a gano, a kawo committee of inquiry a gano wane ne ya jaye su suka umarnin wa. To wannan muna jiran sakamakon nan. Kaga wannan shi ya nuna abin da ya kamata shugaba ya yayi a lokacin da ya samu labarin abin nan zai faru.
To amma da aka
nashi ɓangare yayi, amma ɓangaren hukuma ta sojoji sai ga wani dan sakaci an samu wanda ba za mu san gaskiya al'amarin ba sai bincike ya fito.
To amma ba ku yafe wannan tunda an gano ɗaliban?
Eh, wato yafiya a wannan ɓangaren babu bukatarsa, saboda mutum ne aka kai wurin aiki aka ce abu zai faru, bayan ya daga da awa 1 abu ya faru, kaga dole a samu wani dan birbishin zaton ko shin akwai irin abin da ake cewa informer a ciki. To kaga wannan dai majira ma'aikata da hukumomi su gama binciken su domin mu gano gaskiyar hakikanin menene ya faru. Amma muna Allah godiya, kuma muna ta iyayen yaran nan murna da yake yanzu alhamdulillah za su yi kwanta su yi bacci idanun su rufe, Allah kuma ya ƙara ya tsare gaba.
Na ana ta zargin gwamnatin Kebbi da mukarrabansa wajen ko oho da maganar Lakurawa, da ko da yake 'yan adawa ma sun tabbatar da cewa baki ne da ke shigowa, amma hare-haren sun yi yawa tun kafin wannan lokaci, kamar a ce babu wani abin da ake yi akan wannan harkar tsaro.
Hakikanin gaskiya, a arewa maso yamma ban san gwamnan da ke taimakon sha'anin tsaro kamar fiye da gwamnan mu, gwamna Sadiq Malam Abdullahi Gwandu ba, domin mota mota Hilux sababbi waɗanda ya ya raba domin ya taimaka mashi sha'anin tsaro, akalla ba a ƙasar ba a kasa Hilux 80. Kwanan baya ma ya karu guda 15 wanda aka haɗa su kamar an ba ma'aikatan tsaro. Amma shi na irin waɗannan wanda domin a taimaka ma'aikatan tsaro ya sai guda 1000. Akwai irin 'yan vigilante wanda aka taimaka musu, su ma 'yan vigilante an ba su Hilux guda biyu, bayan kuɗaɗe da taimako da yake wanda ba zai yi a yi wannan magana a duniya ba, wanda shafi sha'anin tsaro wanda ake bi hanyoyin da ya kamata a bi domin an taimaka ma jami'an tsaro an samu zaman lafiya. Amma kamar yadda muka sani, al'amari ne wanda ya zama in ka taushe nan, nan ya buɗe. Mun yi makwataka da Niger, mun yi da Sokoto, mun yi da Zamfara, dukkan inda muke da bodi da waɗannan jihohin, jihohi ne waɗanda sun girga mu faɗa cikin wannan iftila'in. To yanzu al'amarin ya zama offshoot, ya tsallako daga can yana shigo mu. To muna iya ƙoƙarin mu, kuma muna kira ga gwamnati tarayya, tana ƙoƙari amma ita ma ta ƙara hoɓɓasa, domin haka zai bai ma mamaki ka iske irin waɗannan motocin abin da mai girma gwamnati ke bayarwa. To sai ka yi tambaya, ina na gwamnati tarayya? Kaga abin sai baka mamaki. Zaka muna kira gaban murya da wanda abin ya shafa, mun san tana iya ƙoƙarin ta, amma a ƙara taimakawa domin a gudu tare a tsira tare.
To masha Allah, a matsayinka na wato PRO a turance, wanda jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC, ba zai yiwu a wannan kujera a ce baka san abubuwan da suke faruwa ba na siyasar jihar Kebbi. An yi ta zarge-zargen cewa babu wasu aikace-aikace a ƙasa kawai, wato tun da Ƙauran Gwandu ya zama gwamnan jihar Kebbi babu aikace-aikace a ƙasa, kama daga education, harkar ilimi, harkar lafiya. Ban sani ba, na ga musamman ka shigo da takardu, wataƙila za mu sha ruwan hujjoji.
To alhamdulillah, a jihar Kebbi mutane a cewa lokaci alkali. Al'ummar jihar Kebbi su shaida ne cewa ba mu taɓa samun gamna da Allah ya kaddara cikin ƙanƙanin lokaci ya shuka ayyuka na alkhairi da taimaki al'umma irin gawar Malam Abdullahi Gwandu ba. Mun yi gwamnonin siyasa kusan guda huɗu, kowa ya iya ƙoƙarin sa, amma dai a samu gamna local champion wanda ya yi aiki ƙasa ga shekara 3 da kuma taimakon al'umma, tsakanin da Allah mu samu wannan ba. Kuma ayyukan nan ga fili suke. Kafin yanzu nan birnin Kebbi haka take kama wata karamar local government, amma yanzu a halin yanzu gwamnan mu ya canza fasali na state headquarter, ta karɓi suna na kowace state headquarter muke da arewacin Najeriya. Idan ka ji abin ban shawa, tituna ba wai tagwaye ba, tarpalization, irin titi mai hannu uku, ya halin yanzu akwai su cikin.
To amma wasu na cewa karasa wasu ayyukan ne yayi, musamman irin waɗannan da kake magana da shatale-tale da su sakatariya, duka ayyukan wasu gwamnonin baya ne aka.
Hajji Umar, abinda a gwamnati shine ka gina daga inda ka gada, saboda ita gwamnati continuous process ce, abu ne wanda in ka iske ayyuka na alkhairi ci gaba al'umma, to yana da kyau ka ƙara su. Idan baka yi ba, kayan illa, domin za ka haifar da abin da bature ke ma abandon project. Ga aiki an fara wa al'umma don ci gaba, amma saboda wata manufa taka wadda ba mai kyau ba, sai ka kawar da kai ko ka kawar da kai akan shi, ka je wani.
bambancin jam'iyya,
Mai girma gwamnan mu ya ƙirƙiro da ayyuka sabanin abin da suke ambatawa.
Ai a halin yanzu akwai titin da ya tashi daga Koko zuwa Zuru, titi ne federal government, fiye da shekara 25 wannan titin lalataccen cici ne wanda zai ci kuɗi zunzuru kusan naira biliyan 80 da wani abu.
Daga Koko zuwa ina?
Daga Koko zuwa Dabai.
Oh, to.
Wani titi ne wanda kafin a fara gyaran sa sai ka yi awa 5 kafin ka isa Zuru, amma a halin yanzu awa 1.5 sai ka isa wannan gari. Kuma abin da zai baka shawa, titi ne wanda ya zama haƙƙin federal government, gwamnati tarayya, amma ce tun da al'ummar jihar Kebbi za su amfana da wannan abin, to shi ko da federal government ba za ta biya ba, zai in an biya wallahi ba biya ma dai ya yi madadin al'umma jihar Kebbi. Bayan wannan kuma akwai sababbin tituna wanda babu su kwata-kwata da ya ƙirƙiro a halin yanzu. In ka ɗauki Argungu Emirate, an ba da dualization, titi mai tagwayen hanyoyi tun daga gidan man dan farashi ya tashi ya bi ta gidan ɗaya daga cikin jagoran adawa Ibrahim Mera, ya wuce je kan wuri da gidan Emir Argungu, ya wuce gaba ya je Nifos, ya wuce ta sama gidan deputy governor, ya doshe gidan German Kebbi National Organizing Secretary. Wannan titi ne aka bayar mai tagwayen hanyoyi wanda ba a taɓa samun sa ba kafin yanzu, da magudanan ruwa da kuma Gwandu ya fara shi, kuma shi a sashi ana kuma an yi nisa.
Kuma shi Kauran Gwandu Oh, ana kan aiki.
Ana kan hanya. Sannan in ka kalli abin da ya shafi sa wuta mai aiki da hasken rana, Sola ba a taɓa yin ta ba a jihar Kebbi.
Sola.
Kauran Gwandu shi a gwamna na hwarin wanda ya zo da aikin sola wanda ya ci jujuju naira biliyan 3, duk faɗin state headquarter fiye da kilomita 25 ga baki ɗaya an haska ta. Babu wani loko ko sako za ka shiga ba za ka haska ta ba. Tun daga Ambursa Airport har abin da kai kamar Dare Mofal ya kai stretch, ya kai kilomita kusan 25 zuwa 30. Abin ɗauka daga AP2 har abin da kai ka gangaren Illela Yari, har abin da kai ka gangaren Ofa Sabuwa, dukkanin inda adda wani titi mai tagwayen hanyoyi a cikin ƙwaryar birnin jiha, babu inda ba a sami solar light ba, kuma wanda Kauran Gwandu shi haifar da ita. Bayan wannan kuma Allah ya kaddare muna da abin da ke ci mun tuwo a ƙwarya. Akwai sakatariya wadda tsohon gwamnan mu ya fara, sai na samu ɗakin gari, wadda wannan sakatariya an barta, wani gwamna ya zo ya gade shi, Allah bai kaddari hankali shi ne, shi ma ya yi shi ƙoƙari. Kauran Gwandu da ya zo ce zai gyara wannan sakatariya, ya zo ya ci gaba da ginin ta, ya kammala ta, kuma ya sa mata kayan aiki, wata ci kuɗi kusan zunzurutu naira na guga naira kusan naira biliyan 80 da wani abu. Ina son ka bani dama domin in sanar da al'umma wannan gidan TV akwai wani bawan Allah da ya zo wanda ake ce ma Sa'id Abubakar Atiku. Kuma yana da hikima gwargwado, ya yi ƙoƙari, amma ina son in gyara mishi tunaninsa. Muna da ayyuka dukkanin Ayyuka a jihar Kebbi.
A kan sakatariyar ko haɗa ma waɗansu zarge-zarge?
Muna da ayyuka da program da gwamnati Kauran Gwandu ta yi ƙasa ga shekara 2, wanda ga sunan guda 101, babu wanda a ƙasa ga naira biliyan 1, daga ne bakin naira biliyan 1 har zuwa naira biliyan 60 da wani abu. Ga sunan, zan karanta kaɗan daga cikinsu, kuma zan bar
To, amma kafin ka karanta, roƙo nake son in yi ɗaya, wataƙila ko za a iya ba mu kwafi na wannan kila don mu riƙa gamsar
Zan bar wannan kwafi a gidan wannan TV.
To, shi kenan, to.
Kuma ina da pictorial wanda kuma hotunan ayyukan wanda shi ma zan bar wannan kwafi. Idan na bari ba shi ba, duk wani wanda ke ganin saɓanin abubuwan da muka faɗa ba haka bane, sai ya zo ya diba inda yake da gyara, ya kira mu, mu zo mu tabbata mai da abin da muka faɗa, ga inda aka shiga ko nawa aka kashe, kuma ga yanda ake ciki.
To, za mu fara da sakatariyar ɗin ko?
Wasu ayyuka an kammala. Eh, wasu ayyuka an kammala, wasu kuma ana kan yi. Kamar yadda na ambata, ita sakatariya, ita aikin Koko zuwa Dabai wanda aka bashe shi akan naira biliyan 87. Akwai kuma aiki da aka yi na faɗaɗa garin Birnin Kebbi wanda ya ci naira biliyan 18, wato remodeling na Birnin Kebbi capital. Akwai kuma tallafi da mai girma gwamna ya bayar na palliatives ga al'ummar jihar Kebbi. An yi 2024, an yi 2025. 2024 an kashe naira biliyan 16 800 miliyan 800, wanda aka raba tirela kusan 350, wanda ya shafi gero, shinkafa, dawa ga al'umma kyauta. Mai girma gwamnati take bai tsaya a nan ba. Mun haɗu a garin a ƙaramar hukumar mulki ta Suru lokacin da aka ba manoma tallafi, wanda aka ba su injin ban ruwa kyauta, aka ba su power tiller kyauta, aka ba su CNG mashin wanda aka saboda fetur ya tsada yanzu, sai aka samo da na'ura mai aiki da gas wanda za a haɗa, aka ba su kyauta, kuma aka ba su taki kyauta. Duka wannan a cikin jihar Kebbi, da taki Da kayan noma duka kyauta ake bayarwa, ba a ce a baka a rage ba kuɗi ba. Duka ba mu taɓa samun wannan ba sai
Ko rance ko wani abu.
Sai lokacin Ƙauran Malam Abdullahi Gwandu. Kuma kada ka manta, a tarihin Kebbi ɗaya rana Ƙaura ya taɓa sa aka haɗa mishi mutum 65,000. Aka ce su ba da account number. Muka haɗu a Presidential Lodge, aka ba Zenith Bank umarni, aka tara mutane, ya ba da umarni aka taɓa system, duk wanda a cikin wannan program sai da ya samu ₦100,000. Aka raba naira biliyan 6 da naira miliyan Mutum 65,000.
Mutum nawa? Mutum 60 da wani abu. Oh, 60,000.
Matasa maza da mata masu ƙananan sana'o'i aka taimaka musu. To duka waɗannan abubuwa ne na alkhairi da aka zo da su a jihar Kebbi, wato an wa al'umma ayyuka kuma an tallafa musu. Ƙaura kenan.
To wannan sakatariyar nake so na ji ƙarin bayani, kamar zargin da aka yi cewa an kashe kuɗin da sun fi ƙarfin aikin.
To alhamdulillah, mutum ba zai iya gano haka nan ba sai ya je ya gani, domin abin da kake gani in kana kan titi da ka gani, to irin shi guda huɗu akwai ciki. Shi sai mafi yawan mutane ba san me aka yi a wannan ba, sai su ce wannan sakatariya ita ce waɗannan kuɗin.
Ta yi ƙarama, eh.
Ba su je suka shiga ba. Sai ka shiga. Ina tabbata ma, Malam Umar, wannan sakatariyat idan ba kana jini a jika ba za ka iya yawo cikin ta aka kai kaɗai ba.
Ai, na ganta.
Sai ka shiga mota an zagaya da kai. Duk abin da kake iya gani daga wannan expressway ɗin, to huska ɗaya ce ka gani. Idan ka shiga, akwai wata huska ta biyu, akwai ta uku, akwai ta huɗu. Kuma ba san me ake ce ma a yi equipping ɗin sakatariya, bai ma'ana a yi sakatariya a sama ta kayan aiki ba. Duk abin da ya kamata a sa, tun daga abin da na'urar da ke sanya yawa, abin da shafi carpet, kujeri, tebur, kujerin zama, abin nan stationaries, komai ansa. State of the art sakatariya ce, wato sakatariya ce ta karɓi suna irin kowace irin sakatariya ake buƙata ta zamani a halin yanzu.
To bari mu dan baka dama ka sarara, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu sake duba waɗansu daga cikin waɗannan wato aikace-aikace wanda tabbaci ne da ke rubuce a cikin wannan takarda.
Alhamdulillah.
Idan muka dawo kuma za mu kalli waɗansu ɓangarori ɗin. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda shi wato PRO ko kuma jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC na jihar Kebbi, wato Alhaji Isa Abubakar Asalafi, yake warware mana zare da abawa akan aikace-aikacen a wato ci gaba ko roman demokaradiyya da shi Dr. Idris Nasir Idris Kauran Gwandu ya kawo al'ummar jihar Kebbi a cikin shekaru biyu, da cewa wasu daga cikin 'yan adawa suna ganin cewa ba a yi komai ba. Za mu dan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da gogarman siyasa kuma ɗaya daga cikin jagororin ita wannan jam'iyya mai ci ta APC a jihar Kebbi, wato Alhaji Isa Abubakar Asalafi, wanda yake jami'in yada wato hulɗa da jama'a. Akwai jami'in yada labarai, akwai na hulɗa da jama'a, wato PRO kenan na ita wannan jam'iyya. To a barkanmu da dawowa.
Masha Allah, jama'a.
To ka koro bayanai da ba da alƙaluma A kan don a kare wasu daga cikin aikace-aikacen da wani zai ce watakila babu wuce gona da iri.
A ba haka ba, wato ayyuka na alkhairi, shi Ƙaura dama yana da wannan tarihin. Kasa idan Allah ya kaddara kuka zaɓi ɗan siyasa wanda na gida, wanda ya tashi gida, wato wanda bai je ko ina ba, ya tashi malamin makaranta na primary, duk rayuwar shi a nan yayi. Dalili ne kawai na gwagwarmaya ya kawo shi Abuja matsayin shi na labor leader. Ina bayanin sakatariya, dalilin kammala ta shine muna son dukkanin ma'aikatan jihar Kebbi a waje ɗaya domin a sauwaƙa aiki kuma ake tafiya da kuma ita wannan sakatariya, kamar na ambata, ta ci zunzuru tukun na ƙarasa ta naira biliyan 18.
a zuwa tara su Yawa, to ɗazu kamar saɓani
domin ƙarasa ta. Wannan na ƙarasa ta ne, wannan shine nake son nan ƙara.
Wato kuma akwai tabbacin sakatariya za ta ɗauki ma'aikatan baki ɗaya?
Tabbas sakatariya, dama ai muna da sakatariya tsohuwa, yanzu an yi sabuwa ta zamani wadda za ta haɗa dukkanin sauran ma'aikata a waje ɗaya. Bayan wannan kuma, akan abin shafi sha'anin ilimi, mai girma gwamnan jihar Kebbi, akalla ba a ƙasar ba, ƙarƙashin UBEC ya ba da tallafi a 2024-2025 wanda babu wanda a ƙasa ga naira biliyan 7, wanda an sabunta primary school namu, an ƙara azuzuwa, an zagaye su domin inganta sha'anin ilimi, an sa furnitures, an sa computers, an yi toilet toilet domin a samu natsuwa, an yi training na malamai, kuma an ɗauki malamai, an ɗauki malami. Rabon jihar Kebbi da ɗauki malamin makaranta tun lokacin mulkin Adamu Aliero, amma zuwan shi ɗauki ma'aikaci 2,000 malami, aka ɗauki supporting staff waɗanda za su taimaka malamai gida, masu gadi, masu nannies, masu kula da wasu abin da su
To amma a tunaninka, me yake sa 'yan adawa ba su ganin waɗannan abubuwa, musamman a ɓangaren ilimi, dan an ce malamin makaranta ne amma ba a ga ilimi, a lura da ilimi a tare da shi ba?
Har maka da kamanta ka ce dan adawa, mafi yawan adawa suna yin adawan nan ne idanun su rufe, amma da za su yi adawa mai tsafta to da wannan shi, domin siyasa ba tafiya babu adawa. Yana da kyau a yi adawa, amma in za a yi ta, a yi ta da ilimi. Ka ce wuri kaza, wuri kaza, wani yayi ƙoƙari, wuri kaza, wuri kaza akwai, muna ganin akwai buƙatar gyara. Kaga wannan ma sai a saurare ka domin an san kayan magana mai kyau. Amma ka ce ba a yi komai ba, to sai a ba, domin mun san inda hake zaune, titin da ka hau ƙaura yi shi, wuta abin nan sola da kake yawo cikin dare, ƙaura ya sata. An inganta sha'anin tsaro, ka samu lafiya, ka kwanta gidan ka kwanta idanun ka rufe, ƙaura ya taimaka. An yi ruwa babu flood a unguwarku, ƙaura ya mamaye magudanan ruwa. Kaga waɗannan duka abubuwa ne waɗanda suke ba mamaki idan mutum zo na musanta su. Sannan ka cokan mu ƙasar Malam Abdullahi Gwandu muke, kafin ƙaura ya zo ba ma'aikata ta addini, amma zuwansa saboda kishi ya yi mana ma'aikata mai kula da lamuran addini. Yanzu addini yana da kaso na musamman a jihar Kebbi, kuma wannan bai ba kowa mamaki ba, domin a Najeriya ƙaura ɗaya kai waje aka yi aikin hajji, ya bi alhazansa fiye da alhaji 3,800, ya ba kowa naira miliyan 1, ya sauwaƙa mishi raɗin kuɗin da biya na aikin hajji. Kuma kada ka manta, bayan wannan aka je Makka, a can kuma bi alhazai, ya sai ma kowa ragon hadaya wanda bai kasa, akalla ba ƙasar ba, in za a faɗa min da naira, bai kasa naira 450,000. Sannan bayan haka nan kuma ran sallah ya bada yawon sallah, wanda babu alhajin da aka ba ƙasa ga naira 150,000, bai ma amana da riyal 250 ko riyal 300. Kaga duka wannan abu ne wanda mu muke jin daɗi, muke alfahari, saboda ya zo ya raya mu, ya raya addinin mu. Kuma aka zo aka yi ma'aikata da addini, aka yi kwamishina na addini, aka yi advisor na addini, aka buɗe duk department na addini, aka buɗe department na zakka, na wakafi, na preaching board, kula da marasa lafiya, duk da mahaukata, ƙaura ya musu gatanci. Sai a zo a haɗa su ga asibiti nan Zauro, a bada magani, a bada kulawa, ɗauko likitoci duka dan dai ƙasa ta zama na lafiya. Wannan shine ƙauran Malam Abdullahi Gwandu. An yi ayyuka na alkhairi kuma an taimaki al'umma.
To a ɓangaren lafiya, watakila in zaka dan taba mana kaɗan kafin mu je
ga a ɓangaren lafiya kuma, abinda ƙaura ya yi, muna kira ga sauran gwamnonin mu su yi su da in ka lura, ma'aikatan lafiya sukan bar gwamnatotan jiha su koma medical center ko su koma federal government ko su tsallaka waje saboda bambancin albashi. Da zuwan ƙaura sai to in wannan shine dalilin da ke sa likitoci kuma ma'aikatan lafiya su bar gwamnatin jiha su federal government, to a bincika mai nawa ne bambancin albashin ma'aikatan federal da na jiha abin da shafi likitoci. Aka ce to a je a rufe wannan gap din. Haka yanzu a halin yanzu likitocin mu ba sa zuwa ko ina. Yanzu ma sai likitoci su bar FMC su dawo gwamnatin jiha domin samun sauƙin aiki da kuma wannan kuɗin suke so ga suna an bayar. Sannan muna da automatic employment ga duk wanda ya zama likita ko nursing. Kai yan makarantar masu karatun lafiya da kun kai UG3 ko level 3, za a fara baku allowances, ba ko sai sun kammala ba. Kana cikin karatu, inda karatun fannin lafiya yake, kafin ka karasa, in ka cimma wani mataki a ɓangaren nurse, in ka kai aji uku, mataki na uku, a ɓangaren likita in ka kai UG4, to za a fara baka allowances domin kana ƙara kuma ga aiki na jiranka.
To, bari mu je ɓangaren jam'iyya, wanda na san ta nan kafi ƙarfi. Kafin mu kalli wasu na zargin cewa akwai baraka a cikin ita kanta jam'iyyar APC din. Amma bari mu kalli jam'iyyar adawa ta ADC, wanda ake gani a ƙarƙashin jagorancin tsohon ministan shari'a Abubakar Cika Malami, ya kaɗa muku hanta tun lokacin da ya bayyana aniyarsa ta yin takara, ko kuma tun ma take-takensa a baya na cewa zai fa nemi wannan kujera. Yanzu ana ganin ADC wata jam'iyya ce a jihar Kebbi wacce take zama ƙalubale ga jam'iyyar ku ta APC.
To, alhamdulillah, jam'iyyar ADC tabbas jam'iyya ce daga cikin jam'iyyun da su Najeriya wanda suke da cikakken dama da aka ba su aka yi registration nasu, ba musun wannan. Amma in ka ɗauko magana jihar Kebbi, Abubakar Malami, in kana so kwatanta shi da Ƙauran Malam Abdullahi Gwandu, to 'yan jihar Kebbi za su yi mamakin ka, domin mu 'yan jihar Kebbi ne ko mu 'yan birnin Kebbi ne. Abubakar Malami ɗan birnin Kebbi ne, Ƙaura ɗan birnin Kebbi na, kowa ya san kowa. Idan aka ce Nasiru Idris, aka ce Abubakar Malami, an san kowa, an san tarihin kowa. Ina tabbata maka ji, ko a cikin anguwar su Abubakar Malami aka je, Ƙauran Malam Abdullahi Gwandu zai yi nasara fiye da Abubakar Malami, domin shi Ƙaura, abinda mutum ke cewa cheerful giver, mutum ne wanda Allah ya yi shi da son ya yi alheri, son ya taimaki al'umma. To wannan zuciya ta shi ke faranta son alheri, ya ta sa ya ɗara kowa da za ka iya haɗa shi da shi a halin yanzu a siyasance a jihar Kebbi. A kowa ya san kowa, an san tarihin kowa. Haka mu ba ma za mu so ma mu yi magana su ba, domin alhaƙiƙanin gaskiya ba su taka kara bale su karya, bale mu yi tunanin sun tsone mana idanu ko su gama tarnaƙi. Amma da yake siyasa ce, dole mu ba su ansa kuma mu faɗa musu cewa lokaci alƙali.
To amma shi wannan Abubakar Malami tsohon ministan shari'a ne wanda ya ba da gagarumar gudumawa a gwamnatin APC ta sama har ta ƙasa. Wasu na ganin cewa idan ba a nemi sasanci da shi ba an yi wannan tafiya, don dama ɗan jam'iyyar APC ne.
Inda aka fito.
Yawa, to za ku iya samun matsala a 2027 idan aka shiga akwatin zaɓe.
To, an san tarihin siyasa kuwa. Abubakar Malami ba yanzu fara siyasa ba. Mun fara siyasa tun lokacin muna APP, har aka dawo muka dawo PDP, ya je CPC, har muka kuma dawowa aka kuma haɗuwa, har kuma da aka je APC. Babu wani lokaci da taɓa gwada yin takara ya nasara a cikinta. Wannan shi nuna bai tare da kowa, ko primary election ba taɓa iya ci ba in ka ga.
To amma bai tsaya ba ne ko bai taɓa tsayawa?
Ya tsaya.
Ya taɓa tsayawa.
Ya sha nema, yana sai mai neman rafi ko ya nemi gwamna, amma babu wanda aka taɓa yi ya nasara kan shi. Amma alhamdulillah, Allah ya kaddari soyayya ta sa President Buhari, Allah shi gafarta mishi, ya yi nasara, ya jawo shi domin ya taimaka mishi, kuma Anton ya taimaki na baya. Amma ya je shekara 8 ya kare bai barkata ma jihar Kebbi komai ba. Sannan waɗanda a tare shi bai taimake su ba. Don shi ne kaga a halin yanzu duk ɗan siyasa ya kamata a ce alfahari mutane tare su. Ya shekara 8 yana minista, waɗannan da ya shekara 8 yana minista, yau ina suke? Yanzu ya fito nema lokacin da kamata su mishi buki, to yanzu ina suke? Shi abin tambaya ta.
So kuna jiran wannan amsa daga
Muna jiran amsa. Sannan kuma muna tambaya zuwa gare shi, lokacin da shekara 8 yana minista a jihar Kebbi, ya yi lokacin da zama a gwamnati President Muhammadu Buhari, a wannan lokaci babu wani ministan da aka gaba gare shi. An yi mutuwa a jihar Kebbi ta manyan malamai da manyan sarakuna da manyan kasuwa, an yi gobara, an yi iftila'i na ruwa, an samu kaɗan daga cikin 'yan ta'adda da ake zuwa wasu gidaje a cikin garin birnin Kebbi a yanka mata da ɗiyanta, ko a yanka mata har lahira. A gwada mana ko da bidiyo clip ne da ya taɓa zuwa ya yi jaje a cikin irin waɗannan ibtila'in da suka taɓa a jihar Kebbi lokacin da ke minista shekara 8. Wannan shi a 1 million question da muke tambasa a bamu ansasa. To wanda ya samu dama ya shekara 8 minista, ko ciwo ko jin daɗi bai taɓa tasowa ya zuwa al'umma jaje ba. Yau shi zai zo shi neman goyon bayan su.
To amma wasu na ganin kamar yarfe ne na siyasa kawai ake.
To in yarfe ne, yanzu mun ba da challenge. Wannan Sa'idu Abubakar Atiku, ga challenge, ya kawo mana inda mentor ɗin shi ya taɓa zuwa tausaya ma al'ummar jihar Kebbi da wani iftila ya taɓa faruwa gare mu a cikin shekaru 8 da yana minista, ko da bidiyo clip ne a kawo inda taɓa zuwa ya jaje.
Guda ɗaya kace ba.
Guda ɗaya muke so rak, while he was a minister.
Eh, lokacin da yake minista.
Wani iftila ya faru a Labana, an yanke yarinya da ɗiyarta. Tsakanin Labana da kamfanin da ke neman kuɗi bai wuce rabin kilomita ba. A bayan kara ɗaya rana an je gidan wata mata da ɗiyanta da ɗayan makwabta, su huɗu aka yanka su.
A zo girma da banganna an yi ɓannan ruwa, an yi gobara. A ƙasar Zuru dan Kosagu an yi ta samu, ana samun iftila'i na 'yan bandit da masatan mutane. So sai a faɗa mana da ɗaya rana da ya taɓa zuwa ce, na ji abin da ya faru ga amma a matsayina na wakilin ku, ministan gwamnati tarayya, na zo in jajanta muku, kuma yana roƙon Allah ya sa.
To wataƙila in ba a samu
To batun jaje bale kawo abin shi.
To wai in wataƙila bai samu zuwa ba saboda ɗumbin aikace-aikacen da ke gabansa, in hannunsa ya je ba shi kenan.
To babu ko ɗaya.
Ba ko ɗaya.
Ba ko ɗaya.
Wasu na ganin a jihar Kebbi ne kawai jam'iyyar APC ɗin nan take tafe, ake jin kurarta da guguwarta tana kaɗawa, har ma a kwanakin baya an zargi jam'iyyar APC da kai hari ga tawagar shi a Abubakar Malami a yayin da ya je irin ɗaya daga cikin waɗannan jaje ko ta'aziyya ne da aka yi a cikin
Ai abin da ba mamaki kenan, saboda an ce ya shigo ne da sunan ta'aziyyar wani babban malamin, Malamin Tukurkola. To abin da ba mamaki, wanda lokacin da yake da dama da ya zuwa ya jaje, sai gashi bayan damar ta koce masa, sai aka ce ya shigo jaje. To abin da zai baka mamaki, wanda zai zo jaje shi zai ɗauko sabga ta 'yan jagaliya, matasan da kamata a tura su makaranta, a ba su gariyo da sanduna, suna wasawa kan titi, suna zagin da kamata zaga, suna wata al'adar da mu a wajenmu makaruhi ce ta suna daga yatsa ɗaya. A hali a jihar Kebbi kowa har gani za ga ya daga yatsa biyu, wato mai ma'ana yana fata alkhairi ga mai girma gwamna. To wannan tsokanar da suka yi ita haifar da abin da ya faru. Al'ummar da ke shawo gwamnati kawar malam Allah gwamnati suka ciro ba su ɗauki wannan ba. Mutumin da ke shugaba baya son tashi hankali. Duk wanda a shugaba yana son zaman lafiya. Saka mu shugabanci ke ga hannunmu, muna mutane ayyukan alkhairi, muna musu alkhairi. Idan wani ya zo da wata tsokana da sunan zuwa jaje, to duk abin da ya faru gare sai kuka da kansa. Amma abin da mun bashi hannun jami'an tsaro, ana nan ana bincike domin a tabbatar da abin da muke faɗa cewa shi ya zo da tsokana kuma mutane suka yi halbe halbe. Allah ya kaɗai ba samu sarautar yaro ba, amma abin da hannun hukuma muna jiran mu a fitar da sakamakon wannan abin. Haka mutum ne wanda ya zama ke son mulki a ido rufe. To neman mulki halat ne, amma in za a neme shi, a neme shi ido buɗe, domin kada a je a faɗa rijiya.
To, mu koma ita jam'iyyar APC din wataƙila kafin mu dawo adawa, don lokaci da ya ɗan hararan mu, amma mu kalli jam'iyyar APC din, ana ga kamar akwai baraka a cikinta, duk da cewa akwai jam'iyya mai ci ta APC wanda kuke tafiyar da ita, amma akwai wasu ƙungiyoyi na siyasa wanda ake ganin suna taho mu gama a jihar, kuma wataƙila za su iya kai ku ga
To alhamdulillah, jam'iyyar APC a jihar Kebbi, kamar yadda muka santa, ƙarƙashin jagorancin ciyaman ɗinta Alhaji Abubakar Kana Zuru Shatiman Manga Gano Zuru na farko, wanda mu ne makarabansa. Sannan muna jagora mu shine mai girma gwamnan jihar Kebbi. Kuma kamar yadda alamin mu ya nuna, shine tsintsiya madaurin ki ɗaya. Ba mu da wani baraka, babu wani abin taso a cikin mu, amma akwai magoya baya da muke da su waɗanda suka nuna soyayya ga mai girma Bola Ahmed Tinubu da mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda to idan kana son gidanka ya zama guda, a matsayin mu na uwa mu ba ɗa nono, sai jam'iyya ta yi turanciya, waɗanga magoya bayan mu da suke da suna daban-daban, me zai hana mu kira su mu haɗa su waje ɗaya su dawo uwa ɗaya Uba ɗaya zai fi da mu je da hankalin mu rabe.
uba ɗaya?
To wannan shi ya haifar da aka kira shugabannin wannan ƙungiyoyin, muka zauna su a jam'iyya, a jam'iyyance, muka nuna musu muhimmancin, na farko da muka yi musu godiya, na biyu muka nuna musu muhimmancin su zo mu haɗu a cigaba tafiya tare, ya hida su ware, wannan ya ce su dan kaza ne, wani ce daga kuma alhali bori guda ake watsahi, Hausa ce. To wannan kuma suka gamsu da wannan shawarar da muka bayar, kuma dukkanin shugabannin su kowane ya fito a kafafen watsa labarai ya ce yana godiya ga jam'iyyar APC da ta yi wannan tunanin na kiran mu mu ba da goyon baya a haɗa tafiya guda ya a tafiyar rarrabe, tattare da jam'iyya guda ake kuma a tafiya guda ake yi.
Eh, to amma wasu na zargin cewa kamar a wata ƙungiyar daga ciki tana so ta goyi bayan Tinubu tare da ƙaura, wasu kuma suna ga a'a, ƙaura kawai ake yi banda Tinubu. Haka abin nan?
Ba haka ne. Dukkanin ƙungiyar guda mai akwai TKT, akwai TKG. TKT ma'anar ta Tinubu ƙaura, Tinubu ƙaura Asiwaju, abin nan, continuity. TKG kuma Tinubu Ƙauran Gwandu grass mobilization.
grass grass
Dukkaninsu in ka kalli Akwai Tinubu, akwai ƙaura.
duka akwai Tinubu, akwai ƙaura.
Haka tafiya guda ce, ma'ana guda ce. To sai ga tun da haka ne, to su haɗu su tafi waje ɗaya lokaci ɗaya ya fi a bar su rarrabe. Wannan shine ake cewa shugabanci, kuma haka ya san shugaba in ya ga yaransa za su rarrabu, sai ya kira attention ɗinsu, ya nuna musu abin da a hanya, sai aka manya te. Kuma alhamdulillah dukkanin sun yi godiya, babu wani dissenting voice da aka samu wani ɓangare wanda ne bai gamsu da wannan kiran da aka yi ba.
To wasu na ganin kamar saboda fafutukar neman kujeru ne, wataƙila na minista, wataƙila na sanata, Watakila magadan gwamna Kauran Gwandu, idan duk wannan kamar
Duk wannan yana iya yiwuwa. Ka san ai dan adam ba a raba shi da ra'ayi. Ba dai dukkanin sun yi ittifaki akan cewa ayi Asiwaju, ayi Ƙaura ba. To in wannan ya samu daga baya, wannan individual differences bai da illa.
Za a iya
Kowa na da abin da yake shawa. Saka wannan ina ganin ci gaba ne ma, kuma shine siyasa, kuma shine demokradiyya.
Na'am. Wasu na ganin jam'iyyar APC tana ruɗar kanta a jihar Kebbi, saboda ana ga akwai tarihi na al'ada da duk gwamna da ya zo tun daga kan Aleru shekara 8 yake. Watakila wannan yasa kun miƙe kafa cewa Kauran Gwandu ma shekaru 8 ɗin da zai.
Shine Laraba ke ce mai min babu aula, inda Aleru ya 8, sai ina sama ɗakin gara ya 8, yaya na Atiku Bagudu ya 8, to Ƙaura zai cancanta shi 8 insha Allah. Saboda shi mutum ne da muka samu a gamna a halin yanzu, duk gamnonin su gabace shi, tun daga first billion gamna Garkuwa har zuwa ga wanda ya gada Atiku Bagudu, dukkanin suna waje ɗaya kuma suna tafiya iri ɗaya. Wato ya haɗa dukkanin shugabannin jihar Kebbi waje ɗaya domin ci gaban jihar Kebbi da al'ummar jihar Kebbi.
Na'am. Akwai wani mai abin nan kwarmato da ake ce ma Ɗan Bello. Wanda ya yi maganganu a baya akan gwamnatin jihar Kebbi, amma daga bisani an yi zargin cewa barazana kuka yi masa a jihar Kebbi, shi yasa aka ji ya yi shiru.
To in Hajji Umar, in ka san wane ne Ɗan Bello, ba za a wa Ɗan Bello barazana ba, saboda Ɗan Bello mutum ne mai ilimi wanda kuma yake zaune a China. Haka barazana kowa ba ta hana shi. Abin da ya faru, Ɗan Bello bayan magana ya gano ya yi kure, shine Allah kaddari ya jaye waɗannan maganganun nasa, kuma ya fahimci cewa abubuwan da ake ɗaura shi akan su akan abin da gwamnati ba haka abin yake ba. Ayyuka ne na da suka ɓangaren lafiya. Ya ga daga bisani ga asibitayya na tun daga ƙananan asibitayya da ake cewa primary health care har zuwa ga manyan general hospital, ga sunan mai girma Ƙauran Malam Abdullahi Gwandu ya kammala su, an gyara su, ana kan yi. Sai ya fahimci wato bi ma'ana abin da ke faruwa ba gaskiya ba ne. Sannan kwamishinan da aka zarga da sakaci da kula da aikinsa, kun ga matakin da gwamna ya ɗauka, abokin shi ne fa. Kasancewa mai girma gwamna duk abin da shafi ci gaban jihar Kebbi, to bai kallon tarayya, jihar shi gaba gare shi. Kwasan mai girma gwamna ya san shi da Yunus Ismail right from their labor abin nan.
Shi minista, shi kwamishinan lafiya.
Lafiya. Sun yi shekara 25 tare, amma wannan tarayyar ba ta hana da ya ga abin da kamata ya ɗauki matakin da kamata ɗauka. To wannan shine shugaba, ka aje tarayya, ka abin da addini ya dakatar da wannan kwamishina. Yanzu an kai wani wannan ministry don ba a barin wuri buɗe babu wakilci. Muna fatan kure ne shi ma kwamishina, muna fatan shi ma nan gaba a diba a gani, a zo a cigaba ta, saboda idan soyayya da aminci ya gabata, to in kuskure ya shigo, to muna kira ga gwamna zuwa gaba dan diba a zo a cigaba tafiya kamar da aka fara.
A wancan shekarar zaɓe ta 2023 an fafata ne tsakanin APC da jam'iyyar PDP, wanda Janar Bande ya mata takarar gwamna da ma wasu 'yan majalisun tarayya, ciki har da ma tsohon gwamna a shi Adamu Aliero, amma dai ya dawo jam'iyyar ku daga bisani. Ana zargin kuna da wata manufa ta kuyi ta haɗiɗiye jam'iyyun adawa, wanda yanzu kamar ma an daina jin ɗuriyar jam'iyyar PDP, kamar da ake zargin Asiwaju Bola Tinubu ana ba wa manya-manyan 'yan adawa maƙudan kuɗi don su dawo cikin jam'iyyar APC.
Ka san an ce sheri kare na ɗan aiki ne je zai dawo. Duk abin da haka ya faru ga jam'iyyar PDP, ita haddasa shi, ita fara yin shi, aikin da ta yi ne yadda mata. Yanzu halin yanzu ma kana iya cewa babu PDP a halin yanzu, domin ka je nan Zamfo ka gani wadata fara za ka iske option rufe, saboda rigimar ta faru ta cikin gida wata raba ta kashi biyu. Akwai waɗanda suka yi da mulkin shi Kabiru Tanimu, akwai suka yi da mulkin Santi Muhammad Abdulkadir na North East, wanda a halin yanzu ita jam'iyyar
Wannan ai dan jihar ku ne ma wanda ya kamata.
ita jam'iyyar PDP a halin yanzu ba ta san menene matsarta ba. Haka abin da ya rage sauran ƙananan jam'iyyu, su kuma muna ba su shawara, ita adawa tana da kyau domin ita ce gishirin siyasa. In babu adawa babu siyasa. Su yi adawa, amma su yi ta da mai basira, mai idanu, wala Allah su koya zuwa gaba. Mulki hannun Ubangiji ya ba su masu aka tasu rawa.
Amma ganin cewa da kuna fama da ADC, yanzu sai ya zama dan jihar ku, wato Kabiru Tanimu Turaki, ya samu shugabancin jam'iyyar maɗin gurungum, kamar kuma wata matsalar ce ta kunno kai, amma kana cewa jam'iyyar PDP
Kabiru Tanimu dan birnin Kebbi ne, dan jihar Kebbi ne, an san tarihin siyasar kowa, kuma muna mishi fatan alkhairi. Duk dan APC da ke jihar Kebbi ya yi murna samun wannan mukamin da Kabiru Tanimu yi. Sai mun tabbatar da it will be a walk over for us against them, insha Allah. Bi ma'ana za mu samu cikakken dama na cin zaɓen ba tare da wata mishkila ba, insha Allah.
Duk da kuna da shugaban jam'iyya ta ƙasa a jihar ku.
Ai yana a jihar Kebbi muke yin zaɓen tare da shi.
Babu zaɓen da ya taɓa ci.
Yana takara ne shi?
Yana takara ai, ya jima yana takara, ya takara gwamna kai kusan kashi uku. Amma da Allah bai kaddare nasara ba. Amma shi na da arzikin ya taɓa zama minista, kuma yanzu gashi Allah ba shi national chairman, so aka we wish him good best luck.
Na'am. To a ƙarshe, kafin mu naɗe tabarmar shirin da yake lokaci yana hararan mu, wataƙila akwai sako ɗaya biyu da zaka isar ga al'ummar jihar Kebbi a daidai wannan lokaci da ake gani akwai tension na siyasa da kuma tsaro a jihar. Me kiranka ga al'ummar
To alhamdulillah, kira na ga al'ummar jihar Kebbi shine jam'iyyar mu ta jam'iyyar APC, mu ƙara wa Allah godiya domin mun samu shugabanci nagari, mun shimfiɗa ayyukan alkhairi kuma ana taimakon al'umma. Kuma kamar yadda ni ce, akwai wani ɗan kasida, wata makala, wani littafin da muka yi wanda mun ɗauko ayyuka na mai girma gwamna a ciki da kuma hotuna, kuma za mu bar shi a ginin wannan TV. Duk wanda ke ganin abubuwan da muka ambata babu su, sai zo mu gwada mishi, kuma gwada mishi inda aka yi su. Bayan wannan kuma muna kira ga al'ummar jihar Kebbi mu ci gaba da addu'a. Wannan gwamnati da Allah ya kaddara Allah ya bamu take mana ayyukan aikin taimakon al'umma, to mu ci gaba da bata goyon baya, domin idan muka yi sake ta kucce muna, to ba mu san menene zai faru nan gaba. Haka muna wa Allah godiya, sannan muna jina ga mai girma gwamna, muna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara riko da hannayensa domin ya ci gaba da ayyukan alkhairi da kuma taimakon al'umma.
To madalla. Masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya a madadin bakon namu saboda karatowar lokaci. Mun so tattaunawa ta wuce haka, amma saboda lokacin da aka ɗibar wa shirin, a madadin bakon namu, wato PRO ko mai hulɗa da jama'a na ita wannan jam'iyya ta APC mai mulki a jihar Kebbi, Alhaji Isa Abubakar Asalafi, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i, a madadin Mr. Suleiman da Obed da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asalam.
Assalamu, masha Allah.